Labaran da muke tafa da su: jami'an tsaro a Najeriya sun kama shugaban ƙungiyar 'yan ta'adda ta Ansaru. An gudanar da jana'izar mutanen da suka mutu a sakamakon hadarin jirgi a Ghana. Ghana, ambaliyar ruwa ta kashe mutane kusan 400 a Pakistan.
Kuma ga cikakkun labarin kamar yadda suke. Jami'an tsaro a Najeriya sun sanar da nasarar kama shugaban 'yan ta'adda na ƙungiyar Ansaru Abu Bara, wanda ke kan gaba wajen shirya manya-manyan hare-haren ta'addanci da aka kai wasu sassan ƙasar. Da yake jawabi, mashawarcin shugaban ƙasar kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce dukkanin ɓangarorin tsaro na ƙasar ne suka yi nasarar haɗin gwiwa wajen kaman, bayan da suka riƙa bibiyar ɗan ta'addar tun cikin watan Mayun da ya gabata. Rahotanni sun ce an kama Bara a sirrance tun cikin watan jiya, amma a yanzu ne aka bayyana bayan kammala tattara duk wasu bayanai da suka kamata. Ƙungiyar Ansaru na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke addabar sassan arewacin Najeriya da kuma tsakiyar ƙasar. Dalilin da ya sanya jami'an tsaro suka yi nasarar kama shi ta hanyar yi masa ƙofar rago. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Muslimina fi Biladis Sudan ta ɓulla ne a jihar Kano da ke arewacin ƙasar a shekarar 2012, kuma wani ɓangare ce da ta ɓalle daga Boko Haram. Kotu a Mali ta bayar da umarnin ci gaba da tsare tsohon firaministan ƙasar Choguel Kokalla Maiga. Kulawa wato a ci gaba da tsare shi a hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar har zuwa ranar Litinin mai zuwa. Idan mai sauraro zai iya tunawa, ana zargin Maiga da cin hanci da rashawa da kuma almubazzaranci da dukiyar ƙasa lokacin da yake kan mulki. Zuwa yanzu dai Maiga ya shafe kwanaki 6 a tsare, kuma shugaba wato shine shugaba mafi daɗewa a hannun jami'an tsaro ba tare da an miƙa shi kotu ba. Tuni dai iyalai da magoya bayan sa suka fara ƙorafi kan yadda suka ce an take doka wajen ci gaba da tsare shi na tsawon lokaci ba tare da kai shi kotu ba. Da yake jawabi, lauyan Maiga ya ce abin takaici ne yadda aka hana wanda yake karewa ganin kowa, kuma aka ƙwace dukkanin wayoyinsa na salula. Duk da lauyan ya ce har yanzu babu wani rahoton cin zarafi, wato cin zarafin kan wanda yake karewa ta hanyar duka ko azabtarwa, amma dai inda aka ajiye shi cin zarafi ne ga mutuntakarsa. Gwamnatin Ghana ta gudanar da jana'izar mutane takwas da suka mutu a ɗaya daga cikin mafi girman ibtila'in haɗarin jirgin sama da ta gani a baya-bayan nan. Sama da shekaru 10 rabon da wani jirgi ya rikito tare da kashe mutane a ƙasar ta Ghana. Haɗarin jirgin, wanda ya faru bayan tashin jirgin sojoji mai saukar angulu daga birnin Accra, ya kashe ministoci biyu da kuma ƙarin wasu mutane shida. Da yake jawabi lokacin jana'izar ban girma da gwamnati ta shirya wa mutanen, shugaban ƙasar ya sha alwashin ɗaukar nauyin iyalansu. Har yanzu dai ana ci gaba da bincike kan musabbabin faduwar jirgin saman, sai dai an tabbatar da cewa an samu rashin kyawun yanayi a sararin samaniya a daidai lokacin da jirgin ya rikito. Rahotanni sun ce kafin faduwar jirgin sai da ya bata, ma'ana dai na'urorin da ke bibiyar jiragen sama suka daina ganin jirgin kwata-kwata a sararin samaniya. Zuwa yanzu dai an samu bakin akwatin cikin jirgin, wanda da shi ne za a yi amfani wajen gano musabbabin faduwar jirgin mai saukar angulu. Sai Pakistan, inda mutane sama da 300 suka mutu a yankin arewa maso yammacin ƙasar a sakamakon ambaliyar ruwa. Mahukunta a yankin sun tabbatar da cewa ruwan saman mai ƙarfi ne ya yi sanadin faruwar ambaliyar ruwa. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda ruwan mai ƙarfi ya riƙa gangarowa daga manyan tsaunuka a lardin Khyber Pakhtunkhwa. Rahotanni sun ce ruwan kuma yana haɗe da guguwa mai ƙarfi da kuma tsawa, abin da ya haifar da zabtarewar ƙasa a wasu yankunan. Wannan dai shine ruwan sama mafi haɗari da ƙasar ta gani a damanar bana. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutane 340, sai wasu ɗaruruwa da suka ɓata, kamar yadda hukumar bayar da agaji ta yankin ta ce. Rahotanni sun ce wasu yankunan ƙasashen Indiya da Nepal makwabtan Pakistan ɗin ma sun game da ruwan sama mai ƙarfi, yayin da mahukunta suka fara gargaɗin jama'a da su zama cikin shirin yiwuwar faruwar ambaliyar ruwa. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa da Musulmi ta yi watsi da matakin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na faɗaɗa ƙasar ta hanyar mamaye wasu daga cikin ƙasashe da kuma korar Falasɗinawa daga Gaza. Shirin na faɗaɗa ƙasar ta Yahudu na da aniyar mamaye kafatanin yamma da kogin Jordan da zirin Gaza da kuma wasu sassa na ƙasashen Lebanon, Siriya, Masar da kuma Jordan. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa da kuma Musulmin mai mambobi 31 ta ce wannan ba komai ba ne illa barazana da kuma yunkurin ta'azzara rikici da kuma tarwatsa Gabas ta Tsakiya. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen suka fitar, sun ce Sam Netanyahu, wato fatan Netanyahu ba komai bane illa tsageranci ga dokokin duniya da kuma mutunta ƙasashe. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ministan kuɗin ƙasar ta Isra'ila Bezalel Smotrich ya sanar da shirin faɗaɗa mamaya a yamma da kogin Jordan da kuma shirin tilastawa Falastinawan da ke Gaza ficewa zuwa wasu ƙasashen duniya, musamman Indonesia da Sudan ta Kudu, nan ba da jimawa ba.